Barkamu da dawa. Suhailu bin Amr shine kamar yadda na gaya muku Khatibul Quraish. To yana cutar da manzon Allah da bakin shi. Kuma Suhailu bin Amr nan ga adireshin shi yadda za ku gane shi. Ina daga Makka zuwa daidai wajen da aka wannan abun ya faru, sulhun Hudaybiya, kilomita 18 ne. Daga Makka zuwa Hudaybiyan ɗin kilomita 18 ne. Manzon Allah ya taso daga Madina da sahabbai da runduna, yana zuwa daidai wurin, sai Qurayshawa sai suka zo suka datse wajen, suka ce nobody, wato babu wanda isa shiga cikin Makka, babu wanda isa shiga cikin Makka, sai dai in za a yi kare jiri biri jini. Ma'ana suka je suka fito da mayaka suka tattare, aka zo manzo Allah ya ce me ya faru? Aka ce ai sun ce ba wanda zai shiga cikin wannan Makka ɗin nan, in ma za a shiga ba yau ba. Sai ce ah, to menene? Ai ba komai. Menene suke so? Ya kamata mu yi agreement, mu yi concrete, wato mu yi yarjejeniya, mun yadda ba za mu shiga ba. To a nan wannan ranan Saidina Umar shi ma ya ce wai shin Abubakar, zan tambaye ka, wai manzon Allah ba manzon Allah ba ne? Saidina Abubakar ya ce manzon Allah ne. Wai baya karɓa, ina ce yana karɓan doka ne daga Allah. Ce ina karɓa ne daga Allah. Ba Allah ne ya aiko shi ba? Ce Allah ne ya aiko shi. To me yasa mu ake ɗora mana wannan ƙasƙanci, a ce wai duk mutumin da ya tafi Makka, daga Makka in ya tafi Makka, in ya je Madina, za su zo su karɓe shi su dawo da shi. Amma in namu daga Madina in ya taso ya zo Makka, ba mu da iko mu je mu karɓo shi. Ya za su sa mana wannan? Sai Sayyidina Abubakar ya ce mishi a'a ya Umar, a'a, abinda manzon Allah yake yi wannan shine daidai, ka yi haƙuri, gaba kaɗan za ka gane abinda manzon Allah yake nufi. To sai Sayyidina Abubakar a lokacin a wannan wajen Hudaybiya, sulhu Hudaybiya ɗin nan, sai Suhailu bin Amr shine ya zo wakilce Qurayshawan Makka kaf, ya zo wakilce su. Sai ya zo da takarda da za su yi rubutu, a sa hannu, ba za mu taɓa ku ba, ba za ku taɓa mu ba, kuma ba za mu bar waɗansu su taɓa ku ba, kuma ba za mu buɗe ƙofa wanda za a yi ba, kuma ba za mu buɗe ba. Sannan ku bari lokaci kaza ba yaƙi ba komai za a zauna, sannan lokaci kaza sai ku zo ku yi aiki. Hankali ya tashi. To bari in ɗan birki da wannan. Wannan Suhailu bin Amr shine wannan nake so na bada labarin shi. Wato manzon Allah ya ce kar ka karya haƙorin gaban shi ya Umar, wannan bakin da ya ɓata ni ya cuce ni da shi, ko ya zambo ko ya ɓace ni, bakin nan kuma shine zai yabe ni. Sai ya hana Sayyidina Umar ya je ya taɓa. Kaga sahabban manzon Allah ba sa ta'addanci, sahabban manzon Allah ba sa yin umarni wato su je su kashe mutum, ba sa yi. Sahabban manzon Allah ba sa yin rashin kunya ga waɗansu. Don haka mutum kaga fiƙihun da zamu ɗauka a nan, wato idan mutum kana shugabancin mutane ko mutane na ƙarƙashinka, ko da suna so su yi abin da babu kyau, kai zaka ce musu kada ku yi wannan, ni ban yadda ba. Idan mata da miji tana zaune da mijinta, kar ta ga don mijinta yana da wani abu ta ci mutuncin waɗansu ko ta ci mutuncin mutane ko ta yi alfahari a cikin wato mata, don waɗannan su mazajensu ba su riƙe abin da suka riƙe ba ko ba su samu abin da suka samu ba. To addinin musulunci baya karantar da wannan. Don haka shi yasa Sayyidina Umar, wato manzon Allah sallam ya ce ma Sayyidina Umar kada ka je ka taɓa Suhailu, zai yi aiki wani rana. To bari in ƙarasa aikin ɗin da na faɗa, aikin da sai Suhailu bin Amr. To bayan manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam, ga aikin ɗin da manzon Allah ya ce zai yi aikin, amma san da ya rasu aiki, wato inda za ku gane mu'jiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin fa bai musulunta ba, manzon Allah ya ce zai yi, Umar ka ƙyale shi, wata rana zai zo bakin sannan da shine zai ma musulunci aiki. Sai na Umar ya ƙyale, kaga yana nan. Manzon Allah bayan ya rasu sai ana nan ana nan, sai mutane gefe-gefen Makka, gefe-gefen Madina, kai su Makkan da kansu, bayan an yi fatahu Makka an buɗe, Suhailu bin Amr shi ma ya karɓi musulunci kenan, wato musulunci ya shigo. Sai suka mutanen Makka suka fara fitowa, tunda Kaban ɗin gidan mutum kawai daga ka buɗe ƙofa zaka shiga Kaba, da ka buɗe yanzu ne aka ta mammatsarwa, ana mammatsarwa, ana ta renovating, har shine kuka ga masallacin ya koma can baya da Kaba. Amma da ai yana kewaye ne da Kaba, da ka buɗe ƙofar gidanka kawai zaka shiga. Sai Suhailu bin Amr ya ce Qurayshawan Makka sun dawo, wanda suka musulunta duk suna so za su yi ridda.
Sai ya zo ya taka bakin Ka'aban nan, wannan kofan Ka'aban nan ya taka ya tsaya. Ya ce, ya ku mutanen Makka, kar ku yadda a ce mu ne wato farkon wanda za a samu tarihi a rubuta mu cewa mu ne wanda muka yi ridda, mu samu mummunan shaida. Don haka ku yi haƙuri mu zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana yin addini don Allah, to ka yi addini don Allah. Don haka ban yadda, kada ku yadda Qurayshawa ku jawo mana wannan abun kunya. Sai suka zauna. To kaga bakin shi ya faɗi abun da mai kyau, da ya faɗi mummuna, to yanzu kuma ya faɗi maganganu masu kyau. To haka ake so da sahabban manzan Allah da shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'an mu wato ya zama wato muna koyi da ɗabi'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai kuma halayen da suka yi nagari, irin taimako da suka yi a Ramadana, taimako da suka yi a wajen Ramadana, kamar Abdurrahman bin Auf, sunan jatumarsa ana kiranta Shifa bintu Abdullah. To ita ne ta aifi Abdurrahman bin Auf. Su Qurayshawan Makka lokacin da zai fita suka tare mutane, duk wanda zai fita garin sai dai ya aje dukiyansa, ya aje kadaransa, ba zai sayi da gidan shi ba, sai su gaji gidan. Haka suke yi. To ya zo shi bai da komai, za a bashi, ya ce a'a, ku nuna mini kasuwa zan je ina ne. Ya je ya nemi bage-bagen dabino, ai kusan bage, yana nema. Daga nan ya fara yana talla a hannu, daga nan Allah ya sa albarka, yana talla, yana nan, daga nan ya fara zama buhu-buhu, daga nan ya fara zama dila, daga nan kasuwanci ta bunƙasa har ya koma yana yin takon business. Nana Aisha ta ce bayan manzon Allah ya rasu, ta ce wa rana muna Madina sai muka ji raƙuma suna zuwa da ƙararrawa, fatakai suna zuwa, mutum 700 suka zo, mutum 700, dabbobi da raƙuma da lodin kaya, an fito daga tycoon business an shigo Madina. Nana shi ta ce na ɗauki takwabin manzon Allah wanda ya bari, na ɗauki takwabin, na hau abun hawa, na fita cikin garin Madina a guje. Sai aka ce mini ai ba, ta ce ni na ɗauka farmaki aka kawo mu mutanen Madina. Sai aka ce mata ai ba farmaki ba ne, Abdurrahman bin Auf ne, kayansa ne ya fito daga tycoon business ya taho. Kusa abun mamaki, mutanen Makka suna wahala, mutanen Madina suna wahala, ya ce a iba abinci kayan nan a raba ma mutane a basu. Haka ake son wato mutane su zama suna tausaya ma al'umma, su tausaya ma al'umman manzan Allah sallallahu, su tausaya ma rai. Shi ran nan da Ƙabila da Habila, ya ce ai ran nan na Allah ne, in ka kashe ni, ya gaya ma Habila, in ka kashe ni, ni ba zan taba hannuna ɗaukar ɗora a kanka ba. Ya ɗauki ƙarfe ya buga mishi, ko ya ɗauki dutse ya buga mishi. Fa ba'athahu Allahu ghuraban, Allah ya turo mishi hankaki guda biyu, ya tona ɗayan, ya tona rami ya binne. Sai ya ce a ajistu an akuna misla zalika, kai wannan abun mamaki, yanzu ni na kasance har na kasa in zama hankaka, gashi na kashe rai, na kasa inda zan binne, gashi kuma yanzu hankaka ta abun nan ta kashe ƴar uwanta, amma gashi ta tona rami ta binne. Shine sai ya binne ɗan uwansa. Yana binne ɗan uwansa sai ya gudu, sai ya ƙasan Yaman. Da ya tafi ƙasan Yamal ya je da zuri'ansa da komai, shi ma tarihin shi yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Ya gudu saboda Annabi Adamu abin da ya yi bai yi daidai abin da ya ba, shine farkon ran da ya fara kashewa. To malamai, abin da muke so a nan da fiƙihun da za mu ɗauka a cikin irin waɗannan darussa da muke ɗaukawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya kashe rai a cikin watan Ramadana. Manzon Allah sallallahu ya hana a kashe rai wato a wajen watan Ramadana. Manzon Allah sallallahu ya hana a zalunci mutum a yi mishi fashi cikin watan Ramadan. Manzon Allah ya hana wajen watan Ramadana a yi fashi. Manzon Allah ya hana cikin watan Ramadana a yi kinafin. Wato manzon Allah ya hana wajen Ramadana a yi kinafin. Dukka waɗannan ayyuka munana musulunta ake yi a shiga, wato udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan. Ku shiga musulunci gaba ɗaya, wato kar ku bi hanyar shaitan. Wannan a ce mutum yana ta'addanci, wannan mutum yana ta'addanci, yana yin abin da babu kyau, addinin musulunci bai yarda da wannan ba. Idan mutum ya yi wannan, to ba a addinin musulunci ya samo ba, a wani wuri daban ya samo wannan ɗabi'a, ba al'umman Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam na sahabbai ba ne. Manzon Allah ya hana, wa innaka la ala khuluqin azim. Wannan shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana zaune, sai wani ya zo ya same shi, ya ce, "Zan maka tambaya." Ya ce, "Menene? Tambaye ni." Sai ce, "Ka ce ka rantse da Allah, Allah ne ya aiko ka." Ya ce, "Na rantse da Allah, Allah ne ya aiko ni." Ya ce, "To ka rantse da Allah, Allah ne ya ce a yi sallan azahar." Haka ya dinga mishi jera mishi waɗannan tambayoyi. Amma abin da za ku duba, fiƙihun da za a duba, ko mutum ya zo maka da wauta, ko mutum ya zo maka da gautsi, ko mutum ya zo maka da wani mummunan magana, idfa'u billati hiya ahsan. Ka tunkuɗe abin da mutum ya zo maka da shi idan ya zage ka, kamar yadda muka faɗa a baya, idan ya zage ka, manzon Allah sahabbai ya hana su zagi. Ya ce, ai in ka rama zagin nan, ka zama irinsu, ka zama irinsu. Abu Jahil, akwai Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud wato yana da ƙaramin ruwa. Ban san yadda zan gane a muku misali mutum mai ƙaramin ruwa. Shi Abdullahi bin Mas'ud ɗin mai ƙaramin ruwa ne. To sai Abu Jahil sai ya gansu da shi da Saidina Abubakar suna tafiya. Sai shi Abu Jahil sai fara ɗuɗɗura ma Saidina Abubakar zagi, yana zagin shi. Wannan shi Abdullahi ɗan Mas'udu yana so kaman zai zo, Saidina Abubakar ya ce ka bar shi. To bayan Abu Jahil ya wuce, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, "Na yi niyya in je rama, ko me zai faru ya faru, ko za a kashe ni a kashe ni, amma ka hana ni." Sai ya ce, ai manzon Allah ya karantar da mu, mu ba ma tanka-tanka da mutum mutane na ji, kuma ba ma wato rama sharri da sharri. In mutum ya maka sharri, ka rama da alkhairi. Da ya gama maganganun nan sai ya ce, "Salam, aminci, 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 aminci." Abu Jahil ya kaɗa ya tafi. To kaga ba a biye ma mutumin da ya zo maka da rashin mutunci, kai ma ka mayar mishi da rashin mutunci. In za ka yi magana ka yi. Kuma addinin musulunci ya ce, ko za ku yi jayayya da Ahlul Kitabi, kar ku yi jayayya, ku yi shi fala tumari illa mirarar zahira. Ku yi jayayya da su wato sai in public za ku yi, wato kaman wato exchanging ilimi ku yi su. Haka wannan addinin musulunci yake karantarwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana shi take cewa a hadisinta, ta ce a Ramadanan farko ana kyauta, ana ƙarawa. Ai ko kaman yanzu mu idan Ramadana ya yi, za ka ga shopping ɗinka na Ramadana, za ka gani duk da daddare ne ake yi cefenen da rana, amma kashe kuɗin mutum da Ramadana yana yin yawa. Saboda wajen Ramadana manzon Allah yake ce masahabbai, ku ƙara ruwan miya domin ka ba ma mutane wanda ya ci abinci a Ramadana, ya yi buɗe baki da abincinka, ko ƙosai, ko kunu, ko alele, ko ‘yar yau, ko ɗan wake, duk yanayin ƙarfin mutum, ko tuwon masara, ko tuwon dawa, ko jollof rice, ko wato taliya. A yanayin, ina faɗan wannan yanayin kowa da yanayin ƙarfin shi. To wanda duk ya buɗe baki da abunka, wato shine wannan bonanza da ake a cikin Ramadana, sai a bashi, a baka ladan shi gaba ɗaya, amma shi ma za a bashi ladan. Ba wai za a kwashi ladan ne a bashi, a'a, shi ma irin aikin da za a bashi na ladan sai a baka. Wannan bonanza wanda al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su adda shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum mace kai komonta da take yi a cikin watan Ramadana, za mu je a hutun takaitaccen lokaci, sai mun dawo za mu ci gaba.